Ubangiji ya zaɓi wannan al'umma, ya keɓe ta da darajoji iri-iri, musamman cewa wannan al'umma zaɓaɓɓiya ne, shi ya zaɓe ta, kuma ya shirya ta don ta gyara gamar lamari a duniya duk gaba ɗaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Foro da abin da shari'a ta nema da hani daga abin da Allah ya hana yana nufin shine da'awa zuwa Ubangiji. Ubangiji yana ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan al'umma a farkonta Allah ya arzuta ta da manya-manyan shugabanni, malamai na kowane irin fanni. Sun yi rubuce-rubuce iri-iri, rubuce-rubuce waɗanda sun yi kabarin janibin tauhidi, janibin ibada, janibin fiqh, janibin mu'amala wato transactions, janibin wato morals, akhlaq, da kuma janibin laifuffuka, abubuwa da Allah ya hana da abubuwa da Allah ya yi umarni, duk kuma aka ajiye musu ka'ida. Abin da aka ce a yi, manzo Allah ya ce saboda yawansa ku yi abin da za ku iya daga ciki, amma abin da na hana muku ku bari. Bambanci kenan tsakanin umarni da yin abu da kuma hani daga barin abu. Haka nan ‘yan uwa musulmi, wayannan malamai ba abin da ba su yi ba wajen shiryar da mutane da sauransu. Sun yi daidai yadda Ubangiji ya faɗa, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Duk abin da zai ɗaukaka wannan addini ya bashi janibin galaba akan sauran addinai da kuma sauran karerayi na mutane, malaman nan sun yi shi. Kowane janibi. Janibin wa'annan abubuwa da muka faɗa da kuma duk wani abu wanda zai kawo bayi kusa ga Allah. Misali, wayannan ɗariƙu na waliyai da salihai da suka shirya su musamman a bisa tsani na wato kyawawan ɗabi'u da kuma bisa tsarin zikiri, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Al'ummar nan ta kasance haka yayin da kafirai makiya amanar Allah da annabawansa suka ga wannan nasara al'umma ta samu, sai suka afka mata da fitinu iri-iri, ta sun zo sun mallake mu. Da suka mallake mu, sun cusa mana abubuwa iri-iri waɗanda sun saba da aƙidar mu, sun saba da addinin mu, sun saba da al'adun mu. Wasu mu sun kyamar abun, to an bar su gefe, kuma daga baya an bar su baya. Wasu sun tsunduma a cikin abin, suka zama su ne su ne. Wayannan lokacin da aka samu damar yanci, ƙasashen musulmi sun samu yanci, an koma abin da ake kiransa mulkin kai. Allahu alam ko mulkin kai ne ko kuma dai mallakar da kai, Allahu alam. Sai suka fita suka bar mana wakilansu. Wayannan mutane ne musulmi, ƴaƴan musulmi, amma kuma a can ciki ba su da wani abu da suka gada na addinin musulunci. Tunda ba su gane addinin musulunci ba, ba su haddace shi ba. To musulmi bayan wayannan makiya sun fita sun bar su, masu hankali daga cikin waɗanda aka bari baya muka ce sun yi tunani ta yaya za a dawo da al'umma a matsayinta na da. Shi ne aka tashi tsaye ana ta karatu, ana ta wa'azi, ana ta kira zuwa Allah, aka samu ƙungiyoyi iri-iri. Wayannan ƙungiyoyi duka suna ƙoƙari ne su dawo da al'umma bisa tafarkin da larabci ban faɗa ba, amma zan bayyana da Hausa saboda a gane. Wayannan limamai, shugabanni wayannan ƙungiyoyi kamar su Umar Futi, kamar Shehu Usman Dan Fodiyo, kamar su Shehu Lamin, kamar Sheikh Laminu, da kamar su Sheikh Ahmad Muhammad Ahmad Sudani, da kamar shi Ahmad Wanzabu da makamantansu, da Muhammad bin Ali Sanusi. Wayannan duka sun yi ƙoƙari. Ba ina nufin na bayan su sun yi irin abin da su suka yi ba, a'a, ko kaɗan. Wayannan mutane da suka ga al'umma ta faɗi cikin masifa, sun zo su tsamar da ita, shine suka busa, suka fura ruhi na ijtihadi da jihadi, ruhi na ibada da takawa a zukatan mutane, har kowane musulmi ya ji a ran shi, shi musulmi ne, yana alfahari da addininsa, yana alfahari da akidansa. A nan ne kuma rigima ta faru, aka fara rigima da waɗannan kafirai.
Kafiran nan da suka ga wayannan kungiyoyi na musulmi sun tashi suna ƙoƙarin kwato ƙasashen musulmi, suna yanta musulmi, suna gyara addini, sai suka kafa su ma kungiyoyinsu. Kungiyoyinsu kuma dama da aka kafa su an ba su, wato an ba su ka'ida na tsanantawa yadda za a wuce gona da iri, yadda tsanantawar daga ba za ta jawo fitina tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Idan wannan an samu, to suna da makamai, don sun kwashe arzikin ƙasashenmu suka kai ƙasashensu, sun kwashe littattafan ilimi na sararin sama da sauransu na kimiyya da ƙasashen musulmi zo ƙasashensu, sun dukufa suka gina kansu ta kowane fuska. Idan an samu fitina ta tashi sun afka ma ƙasashen musulmi, to kowace daga cikin wa'ancan ƙasashe la tubqi wa la tazar, nufinta za ta halakar da duk abin da ta sa a gaba, wato gaba ɗaya, busasshe da ɗanye, ba za ta bar komai ba. Shine aka samu wasu wawaye cikinmu wayanda wayannan mutane su suka sa suka kafa su, sun dasa su cikin musulmi, sun fara irin wa'azin nan mai raba kan musulmi, wa'azin nan mai raunana musulmi, wa'azin nan mai kafirta musulmi, wa'azin nan mai yin hukunci akan kowane musulmi shirye cewa batacce ne zuwa ƙarshe. Ta haka musulmi sun zama raunannu, ba su da wani ƙarfin komai. Lokacin ne wayannan ƙasashe sun fara amfani da musulmi su yaƙa musu kafirai ƴan uwansu waɗanda suna jin tsoronsu. Abin da ya faru kenan a Afghanistan lokacin da Amerika ta nemi duk ƙasar Larabawa ta aika da samari, za su ba su makamai, za su ba su dukiya, su yaƙi Rasha a ƙasar Afghanistan. Sun tafi sun yaƙi Rasha ɗin, sun kore ta. Bayan sun kore ta, sun ce to ai wa'annan da suka koyi yaƙi har suka kori Rasha, za su bar wani ne? To farko bari mu jefa fitina tsakaninsu da ƙasashen. Aka ce ma kowane shugaba, to yaranka da ka tura sun zo fa, ka mai da hankali, ka kakkama su duka, ɗaure su. Suka sun sani in an fara kama waɗannan mutane ba za su yi shiru ba, su ma za su rama. To idan an fara irin wannan, kaga an samu abin da ake buƙata. To shine wa'annan ƙasashe su fara kama da yake da wata ƙasa kamar Algeria, kamar Sudan, sun ce to duk wanda aka kore shi da ƙasar sai zo mana, mu musulmi ne, ƙasar mu na musulmi, za mu karɓe shi. Aka zo aka kawo musu hari, ana zaune lami lafiya, aka zo aka jejjefa musu bom, an ce to ƙarshen ta za mu sauka kuma mu karɓi abin. Sudan su ma sun ji tsoro, suka ce to shikenan, kowa tafi inda zai tafi. Aka samu musulmi na Afghanistan, bayan Allah, dama irin mu kauyawa ne, suka tara imani da ilimi da sadiƙanci, amma babu wani abu daban, zauna wuri guda. Aka buɗe ƙofa ga America, ta zo ta gama da su. Aka kakkama waɗannan musulmi, aka kai su Guantanamo, aka karkashe wasu. Ta haka aka zo aka ce ai musulmi su ne abokan hamayya. Amma kafin a yi wannan, sai da aka yi musu dabara, aka samu wasu daga Saudi Arabia, wasu kuma daga Gulf, wasu daga wasu wurare, aka yi training ɗinsu a America sosai na yaƙi da jiragen sama, amma ba na yaƙi ba, jirage na gida. Shine waɗannan sun zo sun jarraba wannan abu akan waɗannan gine-gine na America ran 11 ga watan Septemba shekara na 2001. Aka zo aka kashe, wato aka zo aka kashe mutane, aka kashe kamar mutum 2,000 da wani abu. Amma menene zai faru? America da ta tashi ta kashe miliyoyin mutane saboda waɗannan mutum 2,000. Ta kashe duk mutane Afghanistan, ta zo ta kashe mutanen Iraq, ta rushe gwamnatin Afghanistan, ta rushe gwamnatin Iraq. Abinda za ta yi nan gaba kuma ba a sani ba. Kuma duk musulmi aka sa shi keji na tuhuma. Duk musulmi a halin yanzu a nasu nazarin bayan kanta yake, sai dai kare kansa. In ba haka ba, to wannan musulmi wato dan tero ne, dan terrorist, ko kuma yana terrorism, dan yana ta'adda, dan ta'adda ne. Alhali ko musulmi ba dan ta'adda ba ne. Musulmi ko cikin yaƙi Allah ya hana mishi yi ta'addi. Ubangiji ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi saboda Allah waɗanda suna yaƙar ku, wala ta'tadu, inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah baya so masu ta'adda, masu ta'addi. To ba duk musulmi dan ta'adda ba ne, amma su a nasu fahimta.
Ai duk musulmi yana sallah to ɗan ta'adda ne. Ya cancanci a kama shi, ya cancanci a hukunta shi, ya cancanci a kashe shi. Kuma saboda musulmi duk dokokin duniya yanzu an rushe su. United Nation ba ta da ikon komai. Hakanan kuma dokokin duniya don an jefar da su can. Mu musulmi kuma muna nan mun kasa yin aiki da Qur'ani saboda wai mun shirya ma kanmu abin da ya tsaya mana matsayinsa. Duk kowanku ya sani. Doka ɗan adam ne shirya ta, dole zai shirya ta yadda za ta dace da amfanin kanshi da ra'ayin shi ne, ba wai wanda za ta yi adalci tsakanin shi da maƙiyin shi ba. Allah ko wanda ba shi da, wato Allah ba shi da wato abin nan abokin tarayya, wanda kowa da kowa nashi ne halicce shi. Shari'arsa shari'a ce ta ƙunshi adalci da kowa da kowa, musulmi da kafiri ana masa adalci. Ta ƙunshi daidaita tsakanin mutane, ta ƙunshi kuma shari'ar nan ka'ido yadda ba za a ce wannan shari'a ta takaita a nan ko ta kasa can ba. Shari'a ce dawwamammiya, shari'a ce wadda an yi ta ga kowa da kowa, kuma dukkan ƙasashe kuma dukkan zamuna. Wannan shari'a ba ta manta da wani abu, duk wani abu ta kawo hukuncinsa. Saboda waɗannan dalilai musulmi yanzu ƙoƙari suke su kare wannan al'umma. Malamai sun yi taruka daban-daban a wurare da dama. Amma kuma kamata mu musulmi a nan Najeriya mu gane wannan hatsarin da muke fuskantar mu. Wasu ƙasashe an fara da su, mu ba fara da mu ba, amma an fara kaɗan kaɗan, tunda an fara aiko mana da littattafai, sun fara aiko mana da cewa matanmu ba su da ilimi a arewacin Najeriya, dole sai mu koya musu abin da wato shari'a ba ta yarda da shi ba. Cewa mata an zalunce su. Me ya zaluncin da aka yi wa mace? Mace ana wato ana haɗa ta da wata a cikin aure, wannan ai mata zalunci. Mace ana ba ta rabin abin da ake ba namiji a gado, wai an zalunce ta. Mace ba a ba ta yanci ta abin da ta ga dama da kanta, ko da abin ya saba ma mutunci. To wayannan duka a nasu ganin an zalunce ta. To idan kun lura, duk wani abu na ƙoƙarin rushe ka'idoji da dokokin sama ko kuma shari'a, ba wanda zai cutar a duniya sai musulmi. Domin sauran al'ummu dama ai ba su da waɗannan ka'idoji, rayuwar dabbobi suke. Saboda haka ba ruwansu ko mutane su yi menene ko su yi, duk ɗaya ne a gunsu. Saboda haka muna fata 'yan uwa musulmi za ku tashi tsaye, ku ƙoƙarta, ku taimaka wajen ku fahimtar da musulmi cewa nasararmu yana cikin haɗin kanmu, cewa nasararmu yana cikin mu nisanci duk wani abu wanda zai sa a kafirta wani musulmi ko a musguna masa ko kuma a raunana shi. Nasararmu tana nan cikin cewa mu yi ƙoƙari mu ji da kai, mu yarda da kanmu, mu wadatu da abin da Allah ya ba mu har mu samu nasara. Kar mu zauna mu ce ai an ci mu a yaƙi shikenan. Hakika dama shi wato rinjaye na ta batini ta fi rinjayen zahiri. Ko mutum an rinjaye shi a fili, in batinin shi yana nan cikin imanin shi da yarda da kanshi da ƙarfi, kaga ba komai, zuciya yana da ƙarfi, ba komai, mutum zai dawo ta. Amma idan mutum an rinjaye shi zahiran wa batinin, ciki da waje, to an gama da shi, ba zai iya yi komai ba. Halin al'ummar musulmi a yanzu a duniya kusan haka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayanin cewa wannan al'umma wata rana makiyanta za su kewaye ta kamar yadda makiya abinci suna kewaye akwashin su kuma farantin ko tire nasu suna, wato za su sa ta a gaba irin wannan. Sun ce lokacin muna kaɗan da ya manzo Allah ya ce a'a, kuna da yawa, sai dai yawan banza, kamar yadda dai kamar kumfa a kan ruwa, ko kuma dai wata kalma wadda su Hausawa suna da ma'ananta, irin daudan nan na ruwa. Yace a lokacin za a cire kwarjini da kafirai suke gani tare da ku, za a cire ta daga zukatansu, ko kuma za a ajiye rauni a cikin zukatansu. Sun ce manzo Allah mai rauni? Yake son duniya da tsoron mutuwa. Son duniya da tsoron mutuwa. To ba ina nufin cewa a yi ta giya, a yi ƙoƙari a ta kashe mutane, ba shine nufina ba. Nufina dai ya kamata a kashe son zuciya.
A kashe son rai, a yi ƙoƙarin karatu, a yi ƙoƙarin saduwa da dukkan musulmi. Mutum ya daure ya danne abin da aka zalunce shi da shi, ya manta da shi, har a samu al'umma haɗaɗɗiya, al'umma mai haɗaɗɗen kai, al'umma wadda tana aiki a ƙarƙashin tuta guda. Idan mun samu wannan, mun samu nasara. To hakika takaitaccen bayanin da na yi cikin Larabci kenan, ko da shi wasu na bari saboda ƙurewar lokaci. Ina fata insha Allah wasu zama za mu ci gaba da irin waɗannan bayanai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara akan duk waɗanda suke yaƙi da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin. Amin. Amin.